A'a, ni ba neman mukami nake ba, sai dai idan an bani mukami zan karɓa. Rana ta yau babbar rana ce, kuma rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske, musamman ga 'yan siyasa wanda suke sha'awar al'amuran dimokuraɗiyya. Kamar da yake gani, an yi zaɓe lami lafiya a jihohi, ana rantsar da gwamnoni, a nan kuma za a rantsar da shugaban ƙasa. To ai kin san abubuwan kashi biyu ne. Akwai kashi ɗaya na miƙa wato takardu wanda za su nuna yadda aka gudanar da gwamnati da kuma irin abubuwan da aka kammala da wanda suka rage ba a kammala ba, da kuma shawarwari na gudanar da gwamnati ga ita sabuwar gwamnati mai shiga. Hawa na biyu kuma shine rantsarwa kamar yadda yake gani. To saboda haka idan gwamnati mai tafiya ba jam'iyyar su ɗaya da gwamnati mai shigowa ba, to ba lallai ne a je a halarci wato rantsuwar ba. Domin idan an yi haka wani lokaci akan samu yamutsi, saboda magoya baya dimokuraɗiyya ba ta kai yadda za a iya tafiyar da abun kamar yadda ake gani a ƙasashen waje ba. A to ai rashin fahimta irin wannan ya danganta ga al'umma, amma kin san siyasa dai ba a riba ta da kace na ce. To yawanci abin da yake faruwa kenan. Akwai kyakkyawar alaƙa. A'a, ni ba neman mukami nake ba, sai dai idan an bani mukami zan karɓa. Ina yi masa fatan alheri, kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, domin an zaɓe shi saboda ana da kyakkyawan zato ya yi ayyuka nagari a lokacin da yake gwamnan jihar Lagos. Kuma bayan haka shi cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne tun lokacin soja, irin gwagwarmaya da aka yi domin su tabbatar da dimokuraɗiyya ta tsaya da gindinta, to da kuma irin yadda aka ga wato yake gina mutane, ana ganin cewa wato babu shakka zai iya gudanar da mulkin Najeriya. Saboda haka mu kuma wanda muka taimaka mashi aka ci wannan zaɓe, kun ga mu ma nasararsa nasarar mu ce sosai da sosai.